Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri ko kuma wannan zango na Taskar Azumi tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kamar yadda aka sani, shirin Taskar Azumi yana mai da hankali ne dangane da abubuwan da suka shafi falaloli na azumi da kuma yadda za a yi a yi shi cikin karsashi da kuma nutsuwa ta yadda Allah zai yi alfahari da wannan ibada tamu. Kuma a daidai wannan lokaci muna tare da abokiyar aiki Saratu Abdulkarim Giginyu. Malama Saratu.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, assalamu alaikum.
To, da fatan kin zo lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
Kin yi sahur ɗin ne ko kuma?
Na yi sahur da ƙarfi na.
A to, anya kuwa? To, ko da tuwo kika yi? In za an ce sahur da tuwo yana sa jikinka ya abin nan.
Eh to, alhamdulillah dai jikina har yanzu dai.
To, masha Allah, to Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kamar yadda kika sani, wannan shirin namu muna duba ne akan maudu'ai daban-daban, wanda batutuwa daban-daban, kamar tun daga kan yadda za a yi gudanar da ibadar da abubuwan da suka shafi lafiya da makamantansu. Kuma cikin ikon Allah ina ganin yau shirin namu zai fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi sahur da kuma buɗe baki.
Kuma buɗe baki.
Kin san azumi muna fara shi ne da sahur, wanda a nan za mu ɗauka, daga nan kuma za mu kulle bakinmu, ba za mu ƙara cin komai ba sai yaushe?
Sai zuwa buɗe baki.
Sai lokacin buɗe baki. To, cikin ikon Allah a yau abin da za mu fi mai da hankali a kai kenan, domin mun tattauna da mutane, mun tattauna da malami wanda ya mana bayani akan falalolinsa da abubuwan da suke muhimmai. Kin san da yawa mutane fa ba sa ɗaukar sahur da muhimmanci ko kuma shi kansa buɗe bakin.
Eh, yawancin mutane Yawancin mutane sai ka ji sun ce ma ba sa yin sahur. To ban san hikimar da yake cikin adadin yi, duk da ni dai ina yin sahur ɗin.
Eh, kin san sahur ai da yawa abu ne wanda wani zai ce ai shi baya yin sahur ne saboda yana ɓata ma ciki ko baya iya wannan.
Eh,
Kin ga wannan da uzuri.
da uzurinsa haka ne kam.
Wani kuma za ki ga in yana da irin wannan ɗin, za ki ga ya tashi ko ɗan dabino ne ya ci ko ɗan ruwa ko wani abu, shi ma kin gani wannan dai ba za a ce an bar shi a baya ya rasa wannan falala ba.
Shi ma ya yi sahur eh.
Haka buɗe baki shi ma kin ga dai abu ne wanda a musulunce yana da muhimmanci, kuma daman shi ba a cika wasa da shi ba.
Ai ba za a yi wasa da shi ba, duba da an wuni a haka, to jiki yana buƙatar abubuwa.
Eh to yauwa, an wuni, wani ma Allah Allah yake yi a wannan da saurin a zo gaɓar shan ruwa.
A zo gaɓar shan ruwa.
To, cikin ikon Allah dai ina ganin akwai buƙatar duk da haka a samu malami wanda zai zo ya yi wa masu kallonmu bayani cikakke dangane da falalolin sahur ɗin nan da kuma buɗe bakin nan, domin addinin musulunci bai bar komai ba, komai an yi bayaninsa a ciki.
Komai sai da aka fayyace shi
To, ina ganin kai tsaye bari mu tafi ga Malam Abubakar Ibrahim na Baba domin ya mana bayani dangane da falalolin sahur da kuma buɗe baki da kuma irin ladaban da ya kamata a ce mun ladabtu da su wajen yin waɗannan ibadu.
wajen yin ibada.
Da fatan masu kallonmu za ku biyo mu.
To gaskiya sahur, Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya tabbatar mana da sahur, inda yake cewa wakulu washrabu hatta yatabayyana khayɗal abyad min al-khayɗil aswad min al-fajr. Ma'ana ku ci ku sha, ku ci ku sha tun daga lokacin da zaren alfijir ya bayyana a tare da ku baƙi zuwa fari kenan. Ma'ana abin da ake nufi a nan, kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayɗul abyad, har sai khayɗul abyadu, baƙin farin zare ya bayyana, min al-khayɗil aswad, daga baƙin zare. Ma'ana daga lokacin da alfijir ya keto zuwa faɗuwarsa a nan ake nufi kenan. Duk da akwai ƙissa da ake faɗa da aka faɗi wannan aka ɗauko wani farin aka ɗauko wannan, ba ƙissar zami ba. To wannan shine abin da ake nufi kenan. To nan aya ta bayyana mana mahimmancin sahur, ko a nan kaɗai ma mun isa mu samu mahimmancin sahur. Sannan kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yana nuna mana cewa mu yi sahur, domin a cikin sahur akwai albarka. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Sannan ladan da ake samu ga mai sahur shine na farko akwai ladan bin sunna, domin Allah ya ce a yi sahur, ka yi sahur.
Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce a yi sahur, ka yi, ka ga ka lada kenan na sunna. Sai kuma samun albarka a jiki da yin ibada. Abu na biyu kenan. Domin ka yi sahur za ka samu ƙarfi a jikinka da kuma albarka. Sannan kuma abu na uku, ƙarfi wajen tsayuwa da sallah da karatun Alkur'ani. To waɗannan abubuwa guda uku wanda ba kowa yake samu ba na lada sai wanda ya yi sahur. Wannan kaɗai za mu fahimci cewa gaskiya wanda baya yin sahur to akwai watan asara. Saboda haka muna jan hankali, musamman akwai 'yan uwanmu da aka ga wasu kawai su sun riga sun saba, kawai mutum sai ya tazarce. To gaskiyar lamari tazarcen nan to bara mu ce bai yi ba, amma dai ka bar wata sunna da lada wanda wannan zai fi ka samun lada kuma azuminka yana nan. Ga wanda ya ce shi ba zai iya yin sahur ba, misali ne abin da ya kamata mutum ya yi sahur da shi shine watan in mutum ba zai iya cin abinci ba, ko ruwa ne ko dabino ne ya ɗan sha, ya ci dabino ya sha ruwa, ya yi sahur ɗinsa. Amma bai iya samu ba, ya ci ya sha ruwa, ya yi sahur ɗinsa in bai iya cin abinci ba. Domin akwai wanda in suka ci abinci yana galabaita musu jikinsu da shan wahala wajen yin azumi. Saboda haka idan har ka tabbata in ka sha ruwa, in ka yi sahur ɗin nan kana galabaita, to barinsa shi addini yana da sauƙi. Duk da dai can ka bar kuma sunna da lada, to kuma ba a son kuma a samu kuma matsala a jiki. Saboda haka sai ka samu ka sha ruwa, ka ci dabino, ya wadatar da kai a sahur ɗin nan. In kai sahur ɗin nan ya wadatar. Ga wanda ka ga mutum ba zai iya yin cin abinci ba kenan. Sai shi kuma buɗe baki, shi ma buɗe baki yana da ɗimbin lada. Domin Allah da kansa yana faɗa a cikin Alkur'ani, "Summa atimmu siyamu ilal layl", ma'ana ku cika azuminku da daddare, ma'ana lokacin da rana ta faɗi, to shine ake nema ga musulmai za su sha ruwa. To abin da aka fi so shi watan buɗe baki ana son a gaggauta. Ana yin sahur kawai zaka ana cewa assala, ana cewa kai ana kiran sallah na magariba ake nema ga musulmi ya gaggauta buɗe bakinsa. Kuma abin da aka fi so yana daga cikin sunna mutum ya yi da ruwa ya sha, ya samu dabino. In bai samu dabino ba ya samu ruwa. In bai samu ruwa ba ya samu wani abu dai ya sa a bakinsa wanda shi ne ya yi sunna. Ana son gaggautawa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yauwa. Sannan kuma ladan da ake samu na wanda shi ya yi buɗe baki, na farko shi ma ana samun alheri mai ɗorewa ga wanda yake yin buɗe baki. Sannan kuma bin sunna da kuma ƙarin samun lada ga wanda yake yin watan buɗe baki. Kuma a wannan lokacin akwai addu'o'i da ake gabatarwa kala kala. To daga ciki akwai zahaba zam'u wa bitalal uruq wa sabatal ajru in sha Allah. Na san wasu za su tambaya su ce to wannan me ake nufi? Zahaba zam'u, ƙishirwa ta tafi, wa bitalal uruq kuma jijiyoyi na jiki sun jiƙu lokacin da ka sha ruwa, wa sabatal ajru in sha Allahu, sannan kuma lada ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Daman kuma ba mai ba mu ladan azumi sai Allah, domin Allah da kansa yana cewa azumi nawa ne kuma ni ne zan saka wa duk wanda ya yi azumi. Domin mutum ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi komai, ya yi domin ni, na ce kada ya ci. Mutum zai iya tafiya ƙarƙashin gado ya ɓuya, ya ci abinci, ya fito ya ce yana azumi. Amma saboda tsoron Allah ya haƙura, ya zo yake yin wannan azumin ba zai ci ba sai an abu nan. To don haka irin waɗannan abubuwan Allah shi ne zai ba wa mutum lada ga wanda Ya yi wannan azumi. Azumi nasa ne dama. Yauwa. Sai kuma magana ta gaba, watan ina jan hankali ga al'umma musamman a wannan lokaci, mu kula da waɗannan lokuta guda biyu, lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Waɗannan lokaci ne na amsa addu'a. Muna da buƙatu, muna da kaza. To ya kamata in ka yi sahur, ka yi addu'a, ka yi addu'a. Ka zo buɗe baki, ka yi addu'a. Kada mu yi wasa da waɗannan lokutan wajen yin addu'a. Mala'iku suna yi wa wanda ya buɗe baki, suna yi masa addu'a. Mutum ya bar wannan addu'a? Eh, suna yi wa mai sahur addu'a. Ma yi wasa da wannan da sahur? Saboda haka ina jan hankali lalle mu tsaya tsayin daka mu ga mun gabatar da sahur da buɗe bakinmu domin azuminmu ya zama karɓaɓɓe.
Tumadalla masu kallonmu, kamar yadda kuka gani dai Malam Abubakar Ibrahim na Baba yi mana bayani dangane da waɗannan muhimman ibadu na sahur da kuma buɗe baki. Tun daga kan yadda za mu yi sahur ɗin, ya ya kamata, kamar yadda a baya muka yi bayani cewa mutum zai iya samu in ma baya son yin sahur ya ciki ciki ne, ya ɗan ci dabino, ya ɗan kurɓi ruwa domin dai ya rabauta da falolin da suke ciki na buɗe baki. Ban sani ba ko da abin da za ki ƙara dangane da wannan bayani na malam da muka kalla.
Ai Malam Hassan, kai tsaye da na kalli bayanin malam sai na ji ya ƙara samun sha'awar yin sahur da kuma gaggauta buɗe baki. Duba da cewa malam ya kawo hujjojin da za su sa mutum ma ya ji daɗi, ya ji ibadar ma tana masa daɗi, kamar ma kar a daina ibadar. To alhamdulillah mun bi malam daki daki, za mu amfana da abubuwan da malam ya kawo mana.
Kin san da yawa shi Allah hikimarsa, kin san ba wahala yake so a sha ba, kuma ba hikimar yin azumi yin wahala ba, kamar yadda malamai muke ji suna faɗa. Saboda haka shi yasa za ki ga buɗe sahur ɗin nan fa kai za ka ci a cikinka, amma kuma lada ake baka. To kin ga dama ce, sannan kuma zai taimaka maka ka tashi a lokacin da ba lallai idan ka tashin baka koma ba za ka rasa sallah asuba. Kuma kin ga malam ya yi bayani shi ma wannan lokaci ne mai falala, lokacin sahur ɗin nan da za ka tashi ka roƙi Allah ibadunka, a buƙatunka, ka yi abubuwa sosai da za su taimake ka duniya da lahira.
Ni ma ka ga abin mai daɗi da ya fi min daɗi a cikin bayanin malam da yake cewa lokacin amsa addu'o'i ne wannan lokacin. To kaga za ka yi ibada kuma za a amsa maka addu'o'inka.
Insha Allah.
To kaga alhamdulillah.
Musamman wannan wata da kowa yake ta fatan samun jin ƙai da yardar Allah da rahama da ƙara kusanci da shi.
Rahama.
Kaga bai kamata a ce mun yi sakaci da wannan ibada ba, ko yaya a ce an samu a yi wannan buɗe bakin.
To gaskiya.
Ga shi kansa sahur ɗin, shi kansa buɗe bakin bayan sahur da muka yi magana a kai, shi ma kansa kin ga ya taɓo cewa har da addu'a ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da a dinga yi ta buɗe baki, wadda tana da muhimmanci. Kaga ya kamata kowa da ya saurari wannan abu ya bibiyi wannan addu'a, wanda ya iya ya ci gaba da yi.
Kaga to abin sha'awa Malam Hassan, yanda ya addu'ar bayan yayi da Larabci sai zo ya fassara mana ga kuma yanda za mu yi in ma baka iya na Larabcin ba, duk ma'ana ɗaya ce, kawai dai yare ne ya canja. To kaga ba dole sai ka uzura kanka ka iya na Larabcin ba, in kai wannan ma alhamdulillah ya gamsar da kai. Fata dai Allah Ubangiji ya karɓi ibada, amin.
To ina ganin Saratu, bari mu je mu ji yadda al'ummar gari su ma ba za a ba su a baya ba, don mahasa ta mutane ce.
Gaskiya.
Su ma mu ji yadda su suke gudanar da nasu buɗe bakin domin mu ji yaya yayi daidai da yadda malam yayi, kuma me ya kamata su inganta da sauransu.
To mu je zuwa gare
Idan muka dawo cikin ikon Allah sai mu karkare wannan zama namu. Masu kallon mu, ku biyo mu.
Eh, ina yi ma girki ma nake yi. Idan na je na yi refilling ɗin gas ɗina, kamar ƙarfe 4 nake tashi na ɗan girka abin da zan ci. Shan ruwa na, ina zuwa gurin aiki kamar nan gurin kawashi da kika same ni, ina tashi kamar da magariba bacin na sha ruwa. Mukan zuwa gurin can Malam Sani mu ɗan karɓo ko kankana ko wani da ruwa da ɗan lemo da muke sayarwa a nan.
Bana dai gaskiya azumin nan ya zo mana da Wani irin yanayi, saboda ni ban taɓa yin ma azumi wanda bana son yin sahur ko kuma bana son cin abinci irin wannan azumin ba. Saboda a gaskiya ranar farko ma da aka kawo min abincin da zan yi sahur ɗakina, ina tunanin bai fi cokali biyu ma ko uku ne. Duba da yanayi, ba iya cin abinci ne ya sauya ba, komai ma ya sauya. In kika duba irin wahalar da aka sha bara akan azumi tun daga farkon shi, tsakiyar shi zuwa ƙarshen shi, bana ma ina tunanin ma za a sha wannan wahalar ba a fara ba. Eh, ba zan ce bana gudanar da sahur ba, tunda ina tashi kuma ina ɗan yin cokali ɗaya, biyu zuwa uku. Eh, shan ruwa gaskiya alhamdulillah bana wasa da shan ruwa. Shan ruwa ina yin shi a time ɗin da ya dace. Sannan shi ma shan ruwan ba wai ruwa nake sha don har ma in kai har kusan sallar isha ma ban sha fiyo guda ɗaya ba. Zan sha dai haka kaman half sai in ajiye, sannan in ci abinci in je in yi sallah.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Taskar Azumi, wani ɓangare daga cikin shirin Ina Kwana daga nan Muhasa TV, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse da kuma abokiyar aiki Saratu Abdulkarim Giginyu. Malama Saratu, kin ji bayanin?
Na ji ra'ayin mutane mabambanta a cikin wannan abun. Duk da dai duk a cikinsu kowa ya ce yana sahur, kaga ba ma mai wasa da sahur ɗin kenan a ciki.
To ai kin san sahur ɗin dama tsirari ne fa waɗanda suke cewa ba sa yi ɗin. To yanayin buɗe baki shi ma kin gani abu ne wanda wani zai ce da dabino yake buɗe baki, ya fara buɗe bakinsa da sauransu. Kowa shi ma ya danganta da irin zaɓin da mutum yake da shi.
yake so ya
Amma dai kamar yadda malaman suke faɗa cewa a musulunci ana so mutum ya yi da buɗe baki, ya fara yin buɗe bakinsa da dabino ko da ruwa. Sannan kuma ana son a gaggauta shi. Da yawa malamai suna faɗa wannan gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur. Kin san shi sahur an fi so ka bari sai gab da asalatu da ake cewa a wannan lokacin ake so ka yi sahur. Duk wannan hikima ce fa da malamai suke faɗa cewa ba so ake ka wahala ba.
Gaskiya ne wannan.
Ba so ake ka wahala ba. To kin gani dai gashi jama'a kowa ya bayyana yadda yake yi, kuma muna fatan abubuwan da aka koya daga wannan
taska ta
bayanai da malam yayi za a ɗabbaƙa su domin a samu ibada wadda take mai karɓaɓɓiya. Ban sani ba ko da abin da za ki ce kafin mu kai ga rufe wannan shiri.
To alhamdulillah, yanda malam ya bayani da yanda duk muke yi, kowa zai gane gyaran shi a cikin ibada. Mu dai muna addu'a Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu da mu da kowa baki ɗaya, a dage a ci gaba da addu'o'i. Allah ya daidaita mana komai da komai.
Amin amin. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu rufe wannan zama namu na Taskar Azumi, da fatan za a biyo mu a gobe domin kallon wani sabon shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da kuma abokiyar aiki
Saratu Abdulkarim Giginyu
muke cewa a sha ruwa lafiya.